أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alaye Annabi da duk wayanda suka bi kira na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Yama shakka babu, yau muna yini na 24 watan Ramadana shekara 1443, wanda ya dace yini na 25, na 24 wata na fudu shekara 2000 da, no, yini 25 dai wata na fudu shekara 2022. Abinda za mu faɗa mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Inda za mu yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna gaba ɗaya. Muna addu'a magabatan mu, maluman mu wayanda suka riga mu a wannan mazauni, suka riga mu kuma gidan gaskiya, Allah shi kansu, Allah sa sun futa. Kuma namu take, Allah sa mu cika da imani. Kuma shugaban mu liman, Allah ka bashi lafiya. Akwai tsofaffi da daman da ba su da lafiya cikin tsofaffin mu, Allah ka ba su lafiya, Allah sa mu wanye lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora. Kasan mu Togo, Allah ka kara muna zaman lafiya. Kasashen musulmai da ba su da zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya. Muna cikin tafiya, muna karatunmu na tafsiri Suratul Nahl. Jiya mun saya aya 124. Yau za mu fara aya 125. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
125. أليس قرأنا اليوم الليلة السبت؟ اليوم سنخرج إلى سبيل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna bayani ayoyin da suka wuce, ya kawo mana batun akida Annabi Ibrahim da ya kamata sauran manzannai su yi biyayya ga irin akida Annabi Ibrahim. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayoyi da dama, ya yi batun kafirai da suka musu, suka ki bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya kare da labarin Yahudawa wayanda suka sanya ma kawunan su ranar Asabar, da Allah ya jarabce su kuma ranar Asabar she suka bari, suka shiga cikin wani hali. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kare shi ya kawo, ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ke ma Annabi: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin." Allah ya ce, ya Annabi, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, wai ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma, da hikma, wal mau'izati al hasana, da wa'azi mafi kyawu, wa'azi fadakarwa mafi kyawawa. Shi yasa ku duba nan ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ke ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ai da ya kamata ce ka kira zuwa ga hanyar Allah da ilimi. Da ya kamata ce ka kira, kai malami, ka kira mutane da ilimi. Amma ba yi batun ilimi ba, an ce ka kira mutane game da hikma wal mau'izatil hasana, da wa'azi mafi kyau. In za ka kira mutane, ka sa hikima cikin kira. Ina ga kamar makon da ya wuce mun yi bayani cikin irin mawdu'atin ga da ba wai shi mun maimaita da yawa ba, amma yana da muhimmanci, akwai wasu ababa ya kamata mu yi bayani kansu. Shine ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Duba hikma, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke, "Man yu'tal hikma faqad utiya khairan Kathiran. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hikima, shakka babu Allah ya bashi alheri da yawa, alheri da yawa. Shi yasa da ya zo wurin kira zuwa ga addinin Allah, Allah bai kawo ka kira da ilimi ba, ya ce da hikima. Don ilimin da babu hikima ciki, batan na fi gyaran nan yawa. Shi dai ilimi yana tattare da hikima, shi ku gan kamar sun samu tafiya, ko ina ya shiga shi ya kawo gyara, bai kawo bata. Ba haka ba, yawa ilimi ne, shaitani da ilimin shi na yake mashe da hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma, ya tarbiyyantar da al'umma da hikima da yawa, ya gyara ababa da yawa da hikima, sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake wal mau'izatil hasana, za mu dawo kan hikiman nan da mau'iza na wa'azi, fadakarwa, alhasana mafi kyau, mai kyau. In ka zo za ka yi ma mutum magana abin da ya ƙunshi sha'anin da'awa, kar ka doki kamar kana kira mai shi zuwa gare ka, kana kira mai shi zuwa ga Allah ne. Akwai hanyoyin da ake bi a kira mutum zuwa ga Allah, mun zo kansu. Don me yasa? Kowane abu, kowane karatu, kowane fanni, kowane ɓangare yau cikin duniya akwai wayanda ake ke musu specialist, wayanda suka ɓangare nan kawai suka yi karatu kuma suna aiki ta wannan ɓangare. Shi dai sha'anin da'awa, da'awa zuwa ga Allah, kowane ne gyara fulla da wando ya shiga ciki. Da'awa bai da ke ga wa'a kowane ne. Mutum ya iya sauraron magana cikin WhatsApp, to ya zama malami kenan. Mutum ya iya zauna yana saurara wa'azin wani, ya zama malami kenan. Shi ma zai tashi, menene dalilin shi? Wai annabi yake ballighu anni walau aya, wai ka isa gare ni wai ko da aya guda. To ko eh haka ne, akwai hadisin nan, amma ya kamata ka fahimta annabi yake balligh ne. Balligh, kalmatu balligh shine yanda ka jin nan ka isar da shi haka, kakka kara ko A ko Z ciki. In ka kara, kai ba tabligh ba ne, kai kai wa'azi ne. In ka ji malam yake wanda ya sadaka, wanda ya bayar, ya yi sadaka cikin wata azumi yana da lada. In ka je gida ka ce ka ji malam yake wanda ya ba da sadaka cikin watan azumi yana da lada kaza. In ka wuce wannan, kai ba dan tabligh ba ne kuma, kai ka wuce, kai yanzu kana wa'azi ne, kana isarwa, kana wa'azin ka ne. Shi yasa Allah da kanshi da zai gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yayi wa rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Don Annabi bai kara komai, daidai yanda aka saukar kan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake isar da sako. Shi yasa ya zo wurin nan balligh, kalmat tabligh, ka isar sako ne aka baka, ka isar, kaka kara, kaka rage. Eh, amma yanzu ya zo ya kai kowane ne ga dama yana shiga cikin fannin, yana shiga cikin magana. Ba laifi ba ne, kowa ya yi magana, amma ya kamata ka zama specialist ciki. Wurin nan ne za ka gane akwai magana, lokacin da ake magana yana nan, cikin yanayin da ake magana yana nan, ga wayanda ake musu magana kuma yana nan. Wayannan duka ya kamata ka gane su. In ba ka gane su ba, shi ka kawo damuwa cikin al'umma. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wal mau'izatil hasana, da wa'azi da fadakarwa mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan ka shiga kai da mutane kuna gaddama, Allah ya ce kai musu jidal billati hiya ahsan, da wanda ya fi kyau. Menene jidal? Ya kamata ka kawo dalili, ka kawo hujja. Kar ka zo ka ce mun ji ko mun ga yana da kyau ko in yi haka ba laifi. A wajadilhum billati hiya ahsan, kana da ayan Alqur'ani, kana da ingantattu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In baka da su, kaka shiga cikin jidali, kai ba ahalin jidali ba, ya kamata ka kai shiru. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Allah subhanahu wa ta'ala shine yafi sani ga wanda ya bace ga barin tafarki na Allah, hanyar Allah. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine yafi sani wanda suka zama shiryayyu ko wanda za su shirya. To, mu koma cikin ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu namazij.
Ya ba mu misalai da dama da Annabi ya yi da'awa da hikima, kuma ya iya ya sa mutane cikin addinin Musulunci. Ku duba balarabin da ya zo ya fusari cikin masallacin Annabi. Da ya zo ya fusari gaba daya, hop, sahabai suka tashi za su buga shi, za su ma kashe shi ne. Wanga jama'a za su buga mutum, ai kashe za a yi mishi. Kuma yana cikin fusari. Da yana cikin fusarin nan, she da suka yunkuri za su je su kai mishi hari, she Annabi ke la tuzrimu, ma'ana wai kar ku yanka mishi fusarin shi, ku bari fusarin shi ya kare. Don yanka fusarin yana fita, akan yanka ya kawo cuta. Annabi duk da duba mutum ya zo yana fusari cikin masa, wallahi dafan mu ne ma an kashe shi, ba ma ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ba hakura.
Kuma a ce a bari dai ya toka.
Ya ji jiki. Da suka yunkuri za su sashe, Annabi ke la tuzrimu, la taqta'u anhu bawla. Kar ku yanka mishi fusarin shi. Ku saya. Da Annabi ya daga hannu ke la tuzrimu, shi kowa ya saya. Mutumin na shi da ya fusarin shi ya kare, tafi ya kare. Shi Annabi ya kira shi. Ke wane, wai ka ga nan gannan bai cancanta a yi fusari ciki ba. Wurin ambata sunan Allah ne. Da ya kare fusarin, shi Annabi umurce wayansu cikin sahabbai wai su nemi ruwa cikin bokiti, wai su zuba kan fusarin. Aka kawo ruwa tukuna, masu yunkuri ma sun su bashi kashi, amma aka tsayar da su. Wai kuma dibi ruwa kuma su zo su, ai da ya kamata ke shi da kanshi je dibi ruwa ya zo ya sa cikin fusarin ku. A Annabi bai yake shi ba. Shi umurci wayansu wai su dibi ruwa su zo su zuba cikin fusari. Da aka zuba cikin fusari, don in aka zuba ruwa cikin fusari, tazhabu ainin najasa, najasan nan na tafiya. To da aka zuba, shi Annabi kira shi sai zo. Yake wanga makan la yasluhu li hada. Wai bai cancanta yi fusari cikin wanga, dakin Allah ne. Abin da ya cancanta shine zikiri da sallah da makamannin haka. Shi mutumin nan da ya gani irin hali da hikiman da Annabi ya yi mishi magana, shi yake kuma ba musulmi ba ne, shi yake ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Wai na shaida ba Allah, ba Ubangiji, ba Allah da ya halicce mu ba. Wai kuma na tabbatar, na shaida kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai manzon Allah ne. Da ya ji daɗi, shi yake Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Wai Allah, ka ji kaina ni da Muhammadu, kar ka ji kan kowa tsakanin mutane na tare da mu. Don ya ga yunkurin da aka yi nan. Inda ba Muhammadu lokacin cikin masallaci, ya zai zama? Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira shi, zo ka shiga addini. Bai kira shi ba fa. Tabi'a da hali na gari, Annabi ya sa ya shiga cikin musulunci, saboda mai ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Da wurin an ya ba shi kashi a buga shi a fita cikin masallacin nan, a je da shi a jefa shi waje, to me ya kara ma addinin Musulunci? Ba abun da muka ci gaba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya ce ma Annabi, "Fabima rahmatin min Allah linta lahum, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik." Wai Annabi, yana daga cikin rahama da jin kan Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama mai saukin al'amari tare da sahabanka. Ba so shugaba yana da yawan fushi, yawan tashin hankali, bai no. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, walau kunta faddan, mai yawan fushi, mai rigima, in zuciyar shi ya tashi bai ji bai gani, wai lanfaddu min hawlik, da su duka sun wa sun barka kai kadai. Malami da'awa bai tafiya da mutum guda, sai dai da jama'a. Ka yi kokari ka kiyaye jama'an nan daga wurin. Ku duba Ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, shine shugaban munafikai wanda suka dami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya mutu, babban riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire bayar, wai a yi mishi likafani.
Wa ya mishi likafani? Ku duba wani addini ne wannan. Makiyinka fa wanda ke kokari yana makarkashiya i kashe addini, i murkushe addini. Bayan rasuwan shi yana nan ba abun da za a rufe da shi, sai Annabi ya kira rigan shi ba shi, a je a rufe shi da shi. Annabi, wallahi, laqad ja'akum, kamar da Allah ke cikin karshen suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bil hikma. In ka duba tarihin addinin Musulunci, mutanen da suka shiga addini saboda halin Annabi yana da yawa, yafi wanda Annabi yake musu wane ke kalimatu kaza. Annabi bai ce ma mutum ke kaza, a'a, ya maka hali, in ba ya ga kana cikin halin da zaka bar duniya kuma bai so ka shiga wuta, yake wane ke la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a samu a doki wannan hujja ranar tashin kiyama, a samu a fidda ka cikin azaban Allah da ikon Allah. To Annabi bai zo yake mutum dole shi ka ce kaza, a'a, ya yi maka hali ne ka ji daɗi. Duba Sumamatu bin Uthal da na ba da kisan shi kwanaki baya. Sumamatu bin Uthal yana neman Annabi ruwa a jallo. Sannan ya aje wai yana ya ba da sanarwa duk wanda ya samu Annabi ya kashe shi, ya doki nauyin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sumamatu bin Uthal zai fada hannun wayansu cikin sahabban Annabi, su kama Sumama su daure shi su kawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi yake to a daure Sumama cikin wani foton masallaci, a daure shi wurin kamin ya zo. Aka daure Sumama, Annabi ya zo, sai Annabi ya ce a kwance Sumama, aka kwance Sumama. Sumama na nema kamar Annabi zai yanka shi, yanka shi morso morso. Da tsammani shi kenan. In wanga Annabi ya zo, za a sa wuka a yanka shi ko a fidda kanshi a yanka shi iraban iraban, morso morso. Irin kiyayyen da ya gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya sa ma Annabi takunkumi, wai abinci bai fito kasan Yamama ya sauka Madina. Walau habbata hinta, wai bai sauka kasan Madina. Amma da Annabi aka same shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi cikin masallaci, ya ce a kwance Sumama, aka kwance. Shi yake Sumama, yanzu kai kake gani me ya kamata yi maka? Sumama yake wallahi in ka kashe ni, ka kashe makiyinka. Allah ma san kamar wallahi kiyayyen da nake da shi da kai, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kashe ni ba kai laifi ba, wallahi ka kashe makiyinka ne. Wa in ta'fu ta'fu ala shakir. Wai in ka yafe mini ka bar ni, to za ka same ni kuma mai godiya, mai wanda zai gode maka. Annabi ya duba Sumama da irin maganganun da Sumama ya yi. Yake Sumama, wai ka kama hanyar ka, ka wuce, na yafe maka. Sumama ya tsaya ya duba Annabi. Yake Annabi, ba zan bar filin ga she na ilani, she na shiga cikin addinin kan ga addinin Musulunci. Annabi yake ma Sumama, in ka shiga cikin addini yanzu, Larabawa sun ce wai mun kama ka da karfi ne, mun daure ka, mun zo mun tilastar da kai ka shiga addini. Amma Sumama, abin da nake bukata, koma garin ka tukuna. A ganka ka zo kai ba musulmi ma, she ka yi yunkuri, ka yi shiri, ka zo ka shiga addinin Musulunci. Sumama ya kiya. Don ababen da yake shi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo fasa fasa ya gan Annabi, ya gan ba haka bane. Sumama ya ciya, shi da Sumama ya shiga addinin Musulunci. Yake ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sumama bin Uthal. To mu duba irin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya tattubar da mutane, mutane na cika cikin addini bil hikma, da hikma, wal mau'izati al hasana, wa jadilhum billati hiya ahsan. To bayan wanga duka, in Allah ya baka dace kana yi, kana samun mutane, ka sani fa Allah ne ya san, shi ne ya fi sani wanda zai zama batattun mutum da bai shirya, kuma Allah shi ne ya san wanda zai shirya. Ma'anan shi kai malami, da'awan da kake yi, kira mutanen da kake, ka san kamar ba kai ke shiryar da mutane ba, kai naka da'awa ne, Allah ne mai shirya. Kar ka zo ka yi takama ka so da na zo Damongo, da mutane Damongo kafurai ne, ni na shiryar da su, ni na sa suka zama musulmai. Allah ne ke shiryar da mutane. Duk malamin da kaji yake wa shi ya zo ya shiryar da mutane kaza kaza, jahili ne kuma ya bata aikin shi. Mutane ne za su yi magana nan bayan mutuwan shi, amma ba shi da kanshi bude baki ya magana ba.
Wallahi, malamai sun wuce, mu masu karambani zalla muka saura. Suka yi aiki, suka yi aiki, amma har suka bar duniya suna gan kamar ba su yi komai ba. Wallahi suna gan ba su yi komai ba. Amma yau za a samu almajiri gen ba mu ba, da sunna ba ta shigo Dapangu ba. Mu muka kafa sunna Dapangu, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. Kana magana kana bata aiki. Ba yi aiki a yi magana. In kai aiki kai ka wuce ka bar aiki, akwai wanda za su yi magana nan bayan ka. Shine Allah yake ciki, wa atainahu fid dunya hasana. Malamai suka ce hasanan da aka ba Annabi Ibrahim, ambata na gari bayan shi. Ayan da muka karanta jiya. Wai adh-dhikrul hasan bayan shi. Har yau ai muna magana Annabi Ibrahim, shekara nawa kenan? Shekara dubbai ne, amma har yau muna magana Annabi Ibrahim da gwagwarmayan da ya yi kafa tutan akida, tutan tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ji kan maluman mu gaba ɗaya. Amma muna magana wani lokaci mu kebanta magana Malam Kasamba. Allah ji kanshi, Allah sa ya futa. Malami ne kowa ya san ya aiki, ba musulmi ko arne ya san ya aiki. Arna ma suna magana. A bar musulmin da mun ce ya san kalmatu shahada ko arna ma ya san kamar ya kawo sakiya, ya yi aiki. Allah sa ko ya inda kai almajiri Dapangu ne ƙarƙashin inuwa Malam Kasamba ka tashi. Amma ba rana aka tashi, malam har ya bar duniya, bai sa ya wata rana ya yi magana ko cikin magana shi ko wani kaji kamshi yana ce shi ya kawo gyara kasan ga. Ba ka taba jin wannan bakin shi. Kullum dai na magana dai ne, ya kamata a yi, ya kamata a gyara, ya kamata a gyara, ya kamata a gyara, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, mutane kaza. Yana ƙoƙari, yana gan kamar shi bai komai ba. Har ya zo ya bar duniya, sannan mutane ke magana nan bayan shi. Wannan da ake ce zikrul hasan. Zikrul hasan. Duk malamin ba ka mutu ba, fitina na bin bayan ka, baka san yaushe za ka fada ciki. Shi ranar da ka mutu, ranar nan an san kamar ka riga ka tsira. Amma dai kana nan da rai, wallahi ba ka yi tsira ba. Kullum ka ta yi kuka, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Baka san Allah na karba ayyukanka ba, Allah bai karba, baka sani ba. Khalid bin Walid ko Sa'ad bin Abi Waqqas ne, kamar Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Ya shiga, ya yi yaki, ya yi yaki, ya yi yaki. Wai ba inda za a doki gangan jikin Khalid, in ba an ga inda aka sara shi da takobi ba ko a halbe shi da wani abu, jikin shi duka kurji da alaman kurji. Cikin gwagwarmaya yaki don su kafa addinin musulunci. Ya zo yana bar duniya kan gado yake mutuwa yana kuka. Wai da ya tsammani ya mutu cikin yaki ne, amma bai samu shahada ba, ya zo yana mutuwa kan gado. Bai san Allah ya yafe mishi ko Allah bai yafe mishi zunuban shi. Duba yana kuka. Mutanen da suka yi aiki, Saifullahi al-Maslul, Khalid bin Walid. Amma sun zo suna kuka, ba san Allah ya karbi ko Allah bai karbi ba. Yanzu ga sunan sun nemi su mutu cikin shahada fagen daga, amma Allah ya sa gashi nan sun zo suna mutuwa kan gado. Suna kuka, me za su ce ma Allah? Wanda bai taka wani abu ba, ba wani abun da ya kawo cikin addini ba, shi ya ba kanshi garanti. Wai mu da mun mutu da can ba kyau, amma yanzu mun mutu alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna zance, ya kawo muna zance irin mutanen nan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, da hikma. Menene hikima cikin da'awa? Ya kamata kowane ne zaka kira cikin addinin musulunci ka duba matsayin mai shi. Kar ka tashi kawai wai kai kana jan aya, kai kana gwada gaskiya, a'a. Akwai hikima kuma cikin da'awa sosai sosai, yana da ta'asiri ma yafi yawan magana. Sannan kira mutane, kowane mutum daban-daban ne. Na sha maganan nan, kowane mutum da yanda ake kiran zuwa addinin musulunci.
Annabi da kanshi ya yi amfani da wannan ya kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. Yau muna nan, muna cikin kasa, ba mutane duka ne musulmai ba. Mu da muke zama nan, mu mun riga mun zama musulmai ne. Kira mu bai da wahala. Nan ga kurakurai muke kira a gyara, ba an ainihin a shiga cikin addinin Musulunci nan ba. Yau kana kyaman arne, ba ka so ya kusa da kai. In ya zo ya roƙi wani abu wurinka, ba ka bashi. In ya zo neman alfarma, babu. Ya wannan mutum ka iya ka sa cikin addinin Musulunci? Don ya duba tabi'anka da mugun halinka, shi duba kamar addininka ke karantar da kai tabi'an nan. Shi ci addininka. Shi bai san kamar addini daban, halinka daban ba. Shi yasa in kai musulmi ka zauna da arne shekara ɗaya, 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 ɗaya har 10, baka samu cikinsu wanda ya zo yake yana so addini ko ya shiga cikin addinin Musulunci ba, shakka babu kai da kanka addininka nan dabara. Baka san addininka ba. Don addinin Musulunci bai ya zama makwabciya wata addini daban, shi ya yi tasiri kan addini, ko yaya addini, ko ya karfin shi yake. Arne yana kusa da gidanka, ba ka yi mishi zamba, ba ka yi mishi sata. In kazan shi ya shiga gidanka, ta fita lafiya. In wani abun shi ya bunga, in ya bace sun gani, kana gwada musu tabi'a, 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 shi su tama suke a wangan nan kamar addinin shi nan ke bari yana da tabi'a na garin ga, shi su tambaya addinin zo su shiga ciki. Ya kamata mu kyautata musu, mu same su, mu kawo su cikin addini. Amma kai musulmi kana karya, musulmi kana yaudara, kana shan giya, kana zina, kana cin, kana ba, to me zai zo ya nemi wurinka? Me zai zo ya nemi wurinka? Amma ga hali na gari, ga tausayi, ga taimako, ga zance na gari. In wani abu ya zo ma sun gan kamar ka yi rigima, ka ce, "A ba damuwa, ku yi hakuri, ba damuwa." To wayannan mutane, kar ka kira su ma zuwa ga addini, sun nemi addinin ka na ko bayan mutuwanka. Su duba sun ce, "A addinin ka ya bar ka zama haka." Sai suna neman su shiga cikin addini. To in mutum ya shiga addini ta wannan hanya, yana rika addini ne rikon da ba wasa ba. Shi yasa kowane lokaci muna ma wayanda ba musulmai magana ba, muna ce su yi hankali fa, addinin Musulunci na nan daban da tabi'an da kake gan gama garin wani cikin musulmai suke yi daban ne. Ya kamata ku gane. Na ce kamar yadda kuke ce addinin Kiristan nan daban ne, addinin Kirista na nan daban, kuma halin Christian daban ne. Musulunci, amma Musulunci kamar addini daban ne da halin musulmi, daidaikun musulmi halin su kuma daban ne. In ka samu musulmin da ya doki tabi'a na Musulunci 100%, shi ka same shi mutumin na gari ne. Amma ka same shi doki wani tabi'a daban, shi ka same shi wani tabi'a shi daban ne da Musulunci. To kar ka garwaye ka tama abun da yake yi. Ka gan mutum, masha Allah, masha Allah, in ka gan shigan shi, masha Allah, tabarakallah. Amma in ka gan ayyukan da yake yi da mu'amalan shi da mutane, shi ka same shi zero. To wanda bai sani ba shi ke a wangan nan don ya zama musulmi shi yasa yake wanga. Ba ku gana ce muna wai musulmi bai da hakuri. Da yawa arna suna magana nan. Wai kana so hakuri shi dan Kirista, amma musulmi bai da hakuri. Saboda me? Musulmin da ya mu'amala da shi da bai samu hakuri wurin shi nan, shi ne ya doke ke Musulunci bai da hakuri. Ba ka bai karanta addinin Musulunci ba. Don ya yi mu'amala ne da wani musulmi haka, shi gan reaction wannan musulmin nan, shi doke shushe Musulunci gaba daya, yake musulmai ba su da hakuri. Amma inda ya fadi kan musulmi na kwarai ne, da ya yi mu'amala da musulmi, wata ran ana magana shi yake kana neman hakuri da jin kai shi musulmi. Wallahi yau ana shaida muna wani hali na musulmai, Allah sa mu ci gaba ciki. Arna, shi Larabawa ka ce, "Wal fadl ma shahidat bihi al a'da'u." Shaida na gari mai kyau wanda makiyinka ya shaida kanka, wai shine yafi kyau ma, yafi abokinka ya shaida maka. Wata rana lokacin na akwai Commandant na gendarmerie, ana ce mishi Commandant Dafitina, yanzu ba shi nan. Loso ne, bai sallah. Shi wata rana aka yi wani accident, shi mutumin nan ya mutu. Shi commandant na cewa Allah sa wanda ya mutu nan musulmi ne. Na ce me yasa kana, mu ne ba ma tsoron mutuwa ko? Wai ba haka ba ne. Wai Allah ya kaddara mutu ya mutu. Wai duk addinai kariya suke yi, wai musulunci kadai suka yarda da shi. Wa ce Allah ya kawo mutuwa? Muna magana. Shi kawo mini misali, wai garin Kuka, a Basa. Wai wani sofo zai ketare hanya, wani mutumin Fiya yana wucewa da lori. Shi doki sofon nan, pap, ya buga sofon da mota. Sofon nan Allah ya sa ya zama babu wuri. Aka tashi, aka yi, aka zo jama'a, aka doki, aka je, aka ce kai damu, mutumin nan bai sallah, bai san yadda abun zai kare ba. Mota ya kare, ba taba motan ba, ba zage shi ba, ba ce da mutane suka zo suka ce a'a, wai kai damu, Allah ya kawo. Musulmai, wai Allah ya kawo. Wai da yake tashi nan yana da niyyar zai kashe shi ne, wai a'a. Wai to Allah ne yake shi zai zama ya mutu, amma kai za ka zama sanadiyar mutuwan shi, kaka damu. Likafani ma zai sai, aka ce bari, su za su sai likafani. Ya saya, aka doke shi, aka yi mishi wanka, aka binne shi, aka ce kai damu, ya yi wuce, ya yi continue tafiya shi. Wai Allah ne ya kawo. Mutumin nan ya tashi ya wuce, ya tai Lome, ya sake doki famin shi, wai su dawo su zo su yi gaisuwa. Wai sun zo, wallahi abun ya marke shi yanda musulmai suka yi. Wai ba ce kawo kuɗin jana'iza ba, kawo kuɗin menene ba, wai ba su tambaye shi komai ba. Kuma ba ce kawo kuɗin addu'a kwana 7, kwana 3, kwana ba, abun da suka tambaye shi. Wai Allah ne ya kawo. Wai Allah ne ya kawo fa. Wai to tun ranan nan shi ya duba ba wanda ke da irin wannan imani kamar musulmi. Wai shi yasa ya kawo wannan. Wai dai Allah ya sa wanda ya mutu nan musulmi ne, to ya samu lafiya. Wai arne ne su ba son kamar Allah ne ya kawo ba. An ce kuɗin cérémonie, kuɗin funérailles, kuɗin enterrement, kuɗin kaza, an wahaltar da mai shi kuma bai tashi, ya riga ya mutu, ya mutu. To da mutumin nan ya zo, shi ne ya tambaya, baban ne yana da yaro, wai yana da wani yaro. Shi ke na neman alfarma in an ba shi yaro nan, shi ya doki yaro na ya riƙa shi Lome, ya sa shi sukuru. Aka ce ba ya baka yaro haka, she famille sun zauna. Musamman ma kai ba musulmi ba, inda kai musulmi ne yana abun. Mutumin nan ya ce, wai shi ya garanti ma yaro na musuluncin shi, kuma ya taimaka mishi musuluncin shi. Wai bai bari fita cikin irin addinin gan da shi ya gani ga. Aka yadda aka doki yaro na aka ba mutumin nan, da ya kai shi Lome, shi Bakabre ne, mutumin Fiya ne. Yana da ƙarfi, ya taka dama yaro, yaro ya koma kasan Turai yana karatu wuri. Ba shi ma gidan shi balle ya sake addinin shi. Yaro ya tafi yana karatu, wai ya zama wani abu gobe, ya iya shi ma ya taimaka ma mutane gare shi. To, ranan nan, inda ba musulmai na ƙwarai ba ne, sun ce kawo kaza kaza, mai yana da kuɗi ya biya duka, daga wurin sa ba ruwan shi da wani kuma. Ya bai tunani aje. To wannan ya marke cikin kan shi, irin mutane ba su da wahala su zama musulmai zuwa gaba. To yanzu ko menene musulmi za ka yi, ya kamata ka sa addinin musuluncin ka gaba. Shine da'awa da wa'azi da zai iya komo da mutum cikin tafarki na addinin nan. Yau muna zama tare da wayanda ba arna ba. Ranar sallah su zo wurinmu, muna ba su nama, muna ba su abinci. Yana daga cikin abin da ya sa wai ranar sallan sun suka kawo abinci, ka te ka zubar, ka te ka ba a ci abinci, muka ce a su yi haƙuri mana. Ka karɓi abincin wani ka je ka zubar. In dai mai shi dan Kirista ne, ka tabbatar mutumin Kirista ne, in ya kawo maka abinci, in ka yarda da naman da suka kawo asali musulmi na cin nama, wai ba damuwa ka ci. Amma ba dan Kirista ba ne, ba mu ci abincin su, yan turo da abun ba mu ci abincin su.
Amma karbi abincin mutum ka je ka zuba, wannan israf kenan. Innal mubazzirina kanu, aiwa, yana cikin suratul Isra, mun karanta shi, Allah ya ba mu dogon rai. To, muna nan muna haka da su, karshe mun sa su dukansu addinin Musulunci. Kuma wallahi mutane na shiga addinin Musulunci da yawa, ba su da labari. Da aka fara azumin ga har yau inda muke magana ga mutanen da suka shiga cikin addinin Musulunci, Allah kadai san adadin su. Nan Dapangu kenan, ko na kuma duniya haka ne. Duba, addinin ga na Allah ne, ba na wani ba ne. Ya kamata kowa ya san wannan. Sawa malami ne, sawa kai wane ne, addinin ga na Allah ne, ba naka ba ne. Ko ba haife ka ba, addinin Allah ya ci gaba. Maganganun da muke yi, da'awan da muke yi, kiran da muke yi, muna kira ne don Allah yake mu kira zuwa ga addini. Amma shiryarwa ba shi hannuna, ba shi hannun liman, ba shi hannun kowa. Yana hannun wane ne? Yana hannun Allah. To in na kira mai shi bai shiryu ba, ni na da ladana. Ai na isar da da'awa. Menene kuma na rigima da mai shi? Na riga na samu lada don na kira shi, na riga na fidda min babu ikhla taraf, na riga na isar da sako. To yanzu mu bar batun arna, yanzu kiyayyan nan ma tsakaninmu ne. Mutum yana da'awa shi Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma yana fada da dan Ahlus Sunna wal Jama'a. Mutum yana da'awa shi musulmi ne, shi da sunaki sunaki. Shi yasa musammayatin nan ba su da muhimmanci. Muhimmanci ne mu tabbaka abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Sawa kai ba ce kai dan sunna ba, ba wanda ya taba kawo sunanka kai dan sunna, duniya da lahira ba wanda. In ya dace da Alkur'ani, ya dace da ingantattu hadisai manzon Allah, ko ba kira ka dan sunna ba, kana kan tafarki na gari. Kuma Allah sa baka aiki da Qur'ani, baka aiki da na manzon Allah, ka doki sura ne ana ce maka Ahlus Sunna wal Jama'a, ba ruwan Allah da addininka. Sai dai ka koma ka abin da ke cikin Qur'ani da sunna. Wani lokaci kalmatu sunna sunna ya fito. Amma yanzu mun riga mun zama da shi, Allah sa mai shi na ibada kamar menene, in ba dai ya yi kalan shi kamar kalan mu ba, to ba za mu ba shi gaskiya ba. A'a, mu duba aikin shi, mu dibiya kan ma'auni sikelin addini. In yana kwatanta, yana aikata abun da Allah ya ce cikin Alkur'ani, yana da wahala mutum ya ce yana yi duka 100%. Sai dai kwatantawa ne. Da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gudugudun nashi, yana sallolin biyar, yana azumi, ya samu dama ya je haji, yana ababen da ibadodin da mu muke gani, ya kokari yana yi. Wa zalika muslim, musulmi ne. Haramun alayya irdahu wa damuhu wa mala. Ba hanyar da za ka zage shi, ka ci mutuncin shi, ka ci dukiyar shi kan karya, kuma ka kashe shi, ba hanya. Umirtu an uqatila an-nasa, ma yake, hatta yashhadu an la ilaha illallah. Bai ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu ana ahlu sunna wal jama'a ba. Mutum ya riga yake ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, yana salloli biyar, yana azumi, yana haji, musulmi ne. Ka kiyaye mishi mutuncin shi, ka kiyaye dukiyar shi, ka kiyaye mutuncin shi. Amma ko yaya mai shi yake, in bai aiki da wayannan ababa, bai aiki da Qur'ani, bai aiki da sunna, bai aiki da sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko yaya yake, ba a kira shi. Menene sunna? Sunna ma'anan shi mai bi tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ma'anan sunna kenan. To yanzu sai muka doki abun na équipe. Équipe muna so, muna sa maillot kala guda. Duk wanda ya sa wani couleur daban ya riga zama adversaire. Sai mu duba aiki. Aiki za mu duba. In aikin shi ya dace da aikin da ke cikin Alkur'ani da sunna, ya zama dan uwanmu ko ba mu san shi ba. Wurin nan ba couleur. Couleur ne mu samu manhaji guda. Ba mai shi na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yana kwatanta addini gwargwadon iyawan shi, yana sallah, to ya zama dan uwanmu musulmi. Sai mu kiyaye shi. Mu so shi kamar yadda muke so kawunan mu. Mu so shi kamar yadda muke so dan wayen mu. Amma za ka ga mutum muna fada, muna rigima, rigima duka Wallahi ba saboda addini ba ne, akwai wani abu yana kasa ƙarƙashin tabul, muna jere shi da ba mu gwada ma wayansu shi wayansu. Ba haka ba, gaskiya Allah, mu duba ma Dapangu gaba ɗaya. Bai yi mu yi fada Dapangu, don ba musulmin da mun gan ya je ya kafa turu wani wuri yana zuwa yana bauta, kowa ya san wurin bautan shi, balle mu yi fada da shi. Ko ba haka ba? Ko da akwai wasu musulmai Dapangu suna da wani Allah daban kan tudu, suna sallah tare da mu, sun kare shi su hau wurin nan su je su yi, babu. Abun da ya sauran nan mun dace cikin usuluddin. Menene yanzu muka samu saɓani? Cikin furu'u ne. Mun ya magance wannan cikin ruwan sanyi, ba shi dai mun yaji juna ba, ba shi mun rarrabu ba. Cikin ruwan sanyi mun ya mu kawo mu gyara. Don me yasa har yau manya-manyan maluma ma cikin furu suna da khilafati tsakaninsu, amma bai hana su suna tare. Imamu Shafi'i malamin shi ne Imamu Malik, amma ya saba ma Imam Malik cikin masaili da yawa. Ko ba haka ba? Kowa ya san tarihi. Shafi ya saba ma Malik cikin masaili da yawa, amma har suka zo suka rasu ba fada tsakaninsu, don khilaf na furu. Amma usulu dai sun dace. Muka riga muka dace, muka kama usulu guda, muka rungumi usulu guda, mun samu saɓani cikin furu. Kamar muna da wasu musulmai na ma ba su bar addu'a kwana 7. Wannan bai san ce kafiri ne. Ba kafiri ba ne. Musulmi ne kamar yadda nake, amma yana wani abu cikin sabo, in yi ƙoƙarin gan ko na iya gyara ta, ko in yi addu'a Allah ya gyara shi, ko mu kan sunna. In ya kira ni aure na tafi, in ya kira ni sunan shi na tafi. Amma yana da wani abun da ya saba da yanda Annabi kawo shi, muna wani lokaci ma cikin zuwa suna da auren shi na iya sake shi. Amma na tuma na koma wani ɓangare shi na fixe mishi radar, ban ya dawo da shi. Don yanzu na riga na fitar da adawa da kiyayya karara. Yanzu shi ma ya fito da nashi karara. Mutum da akwai kiyayya tsakaninku, ko kana gwada gaskiya ba shi gaskiya ka ba. In kana so ka kira mutum, shi ka shiga kusa da zuciyar shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farko, yana duba zuciya ne, kusa da zuciyar mutum, sannu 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 sannu, sai ya shigar da shi cikin addinin Musulunci. In ka tashi kana bi mutum kadan kadan, wanda bai karatu bai san komai ba, wai ana bashi kuɗi ne, shi yasa bai gwada musu ga sai yana kana. Akwai, amma akwai malamai kuma da ba su gwada mutum kuskuren shi. Wannan ba ina goyon bayan su ba ne. Akwai malamai in dai yana samu wani intérêt, ko kana kuskure bai ce maka kana kuskure. Akwai su. Mun zauna nan mun gan wani mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Malami na abokin shi, ga guru, ga laya, ga menene, kuma malami na abokin kuma ga chaîne. Da wata rana taba gani nake duba chaîne da kake sa nan, Annabi wai haramun ne ga maza na al'umma na, amma halali ne ga mata. Wai tashin bashi fili, shi da malam wane ke haraka, bai taba yi magana nan. To, irin wayannan yanzu shi malamin da ya kamata ya mishi magana, shi bai mishi magana ba. In kai ka zo ka yi magana kuma ya san kaman kai almajiri wannan malami ne. To, na tasirin magananka? Akwai irin malaman nan, ka gwada mishi gaskiya yana cikin kuskure. Tunda ba abu ne da zai zama haramu, zai zama mai shi kafiri ba. Akhta ne, yana da laifi ne cikin mizani shi, ana rubuta mishi zunubi ne. Don mu ya kamata mu gane laifuffukan da mai shi laifi yake rubuta bai fita cikin addinin Musulunci ba tukun. Wannan suna nan. Yanzu mu mun sa khalta, ba mu san wani laifi ke fidda mutum cikin addinin Musulunci har kuma mu koma wurin alwala wal bara. Balle laifin da ma bai fidda mutum cikin addinin Musulunci, sai dai kuskure ne kamar yadda kai ma kake kuskure wasu ɓangare da ake rubuta maka zunubai. Wayannan ababan ga duka ya kamata kai da za ka yi da'awa ka gane su. Wayansu muna fada, muna musu magana gaskiya, muna dariya da su, in sun kira mun shi, amma bai hana kullum ka gane shi ka ce duba abin da kake nan bai yi ba, bai yi ba. Amma hai doke shi kaman wasa, kana mishi magana, amma kana mishi ma, don me yasa? Ka san kamar abin da yake nan bai fida cikin addini ba. Musulmi ne har yau, amma kuskure ne, kana ƙoƙari ka gan ko ka ya iya sake yau da gobe da gobe. Sannan wane ne cikinmu ya doki ikhlasi, yana so dan uwan shi musulmi gan shi kuskure, ya je zauna daki da dare yayi nafila, ya addu'a, Allah ka shiryar da wani, Allah, Allah ka yi mishi addu'a, wane ne bai yi wannan?
Ai ya kamata dan uwanka musulmi kaga ya sake hanya, kai sai ka koma wurin Allah kana addu'a, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, ka shiryar da mu duka. Ya kamata abun ne ya kamata mu yi kenan. Wayannan na duka na cikin da'awa bil hikma. To yanzu kuma ba ka iya ka samu da'awa bil hikma haka gaba ɗaya, sai ka samu formation kadan cikin da'awa. Mu ba mu da formation. Mun tama kamar da'awa bai da formation. Wallahi da'awa na da formation. Kuma farko wanda ya forme mutane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya san kowa da ɓangaren shi. Ba ku ga lokacin da wai a'lamukum bil halal wal haram, shi ke wani, shi ke afradukum wani, shi ke kaza kaza. Akwai wayansu mutane ko suna nan bai aika su, bai aikan su wani wuri. Da yake Mu'azu bin Jabal, zan aike ka Yaman, ka je ka isar da da'awa Yaman. Ai akwai wanda suka fi Mu'azu bin Jabal. Annabi ya san spécialité shi ya iya kai wannan mission, sai Annabi ya tura shi wuri. To yanzu kowa ya tashi ya buga nan aiki nan bai ba, shi nemi gilbasa, jalabiya da fula da wani rawani, shi ma ya zama malami, shi ma na da'awa. Ba karatu, ba formation. Yanzu ba karatu ba formation, me za ka je ka yi wa mutane? Shirme. Yanzu inda bai ka kafirtar da mutum bai kafirce shi, inda bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa muna asiri. Shine yake ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya mujadala. Ayi magana, kai ma ka yi magana da dalilai. Duk annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su, ya aiko su kan gaskiya, shaida suka yi jidali da mutane su. Amma akwai wayansu malamai, wai baka magana, kai ka saurara kawai abun da muke gwada maka. Akwai wa, inda kana ta farke mini gafara, inda ta shekhannin nan ne, wurin shekhanne ba a tambaya. Su wurin su baka tambaya, in ka tambaya, kai baka da ladabi. In ka yi tambaya, shehu ya yi fushi da kai, kuma ya yi fushi da kai, wani abu ya same ka. Kai dai ka saurara, kar ka tambaya. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane na tambaya shi, yasalunaka anil khamr wal maisir, yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka anil khamr wal maisir, yas'aluna, yas'aluna, ana tambayi Annabi, Annabi na ba da jawabi, ana tambayi Annabi, Annabi na ba da jawabi. In yan tambaya gaba da shi, Allah yake ma Annabi ce kaza, to kai ne wa ba a tambaye ka? Annabi Ibrahim, wa hajjahu qaumu, ba jidali kenan, qala tuhajjuni fillahi wa qad hadan. She su ce kaza, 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 har ya shiryar da su. Mun karanta shekaran jiya aya na cikin suratu Maryam. Annabi Ibrahim da ya zo yana kira baban shi zuwa ga addini, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika. Ya abati, ya abati, ya abati, da ya zo kai ƙarshe, baban ma ya mai da martani mana. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Magana ake yi, ka bashi dama mai shi magana, kai ma ka saurara mai shi, ka kawo hujja. Da suka ce wai kaza, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Me suka ce? Sun kawo? Ba su kawo ba. Da suka kawo, duba, muka koma cikin suratul An'am, suka akwai musanya, su yi magana, Annabi magana, su yi magana, Annabi magana, su yi magana, Annabi, ƙarshe sai su zo su gane annabin nan ke da gaskiya. Shine wajadilhum billati hiya ahsan. Kuma ya kamata kana da dalilai, kwakwaran dalilai cikin Alkur'ani daga cikin ingantattu hadisai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka sa kai wani sofo ne bai magana gabana. Kaka ce yaushe aka haife ka balle ma zuwanka makaranta. A ka ba da dalili. Kuma kaka duba sufanka ko gemunka ko menenenka, in baka da gaskiya cikin abu ka bari. In yaro ya kawo yana da gaskiya ka saurara shi. Kakka bi shi, kakka saurara gaskiya don yaro, ka saurara don abun gaskiya ne, yana cikin Alkur'ani, cikin hadisi. Kakka duba wanda ya magana, ka duba ina ya fidda magana, ba yana cikin Alkur'ani ba, ba yana cikin hadisan Annabi ba, to ya isa, kakka duba wanda ya magana. Kama Abu Hurairan da ya ga shaitani ya zo yana sata cikin baitulmalin musulmi, ba ƙarshe Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazub ba?
Shaitani ya zama wani sofo ya zo ya sata cikin baitulmal, wurin inda musulmai ke aje abinci, ya zo ya sata. Shi Abu Huraira ya gane shi, ya kama shi, yake zan kai ka wurin manzon Allah. Shi yake da Allah ya roke shi wai kai kai shi, wai ya haƙuri, bai sake dawo. Da Abu Huraira ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake ma Annabi albari a jiya da dare gan wani sofo ya zo zai sata cikin baitulmalin musulmi, na kama shi, zan kawo shi wurinka. Shi yake mini wai in bar shi, shi bai zuwa. Shi Annabi ya yi murmushi, yake sofonka na wai ya dawo. To Abu Huraira kuma ya tabbatar Annabi bai karya. Shi je monte garde, ya san kuma sofon ya zo. Yana nan ko sofon ya zo. Ya zo zai sata, ya kama shi. Yake to kai kace mini baka zuwa, ka tada alkawali, na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sofon ya roke shi haƙuri, yake yunwa nake shi, in ka bar ni ban sake dawowa ne. Shi Abu Huraira ya bar shi. Sofo haka ya roke ka alfarma, shi ya bar shi. Da ya kai gaba da washe gari, Annabi ne ya tambaye, wai ya labari kai da sofonka? Shi yake Annabi gaskiya sofo na ya zo, amma ya ce mini wai in ya sake shi bai sake dawo, ya zo ya sata kuma ya kare. Annabi ya murmushi kuma wai sofonka na ya dawo. Abu Huraira ya koma da dare je monte garde, yana jiran zuwan shi. Ba, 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 shi sofon ya zo. Yanzu ya kama shi ke to yanzu an gama shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira komai kai shi wurin Annabi, shi ke to Abu Huraira ya haƙuri, in ka bar ni ina da wani abun da zan baka, ka bar ni na baka wani abu da in ka karanta shi aya ne, in ka karanta shi shaitani bai kusa da kai har gari ya waye. Shi Abu Huraira yake menene? Wai za ka kwanta ka karanta Ayatul Kursi. Wai ka karanta Ayatul Kursi, wai shaitani bai kusa da kai har gari ya waye. To shi ya samu aya Ayatul Kursi ya kawo shi kuma alkawari, to shi ya bar shi. To shi ya je gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai Annabi ya zo na kama shi, amma ga abin da yake mini, shi na bar shi. Wai gaskiya ne. Wai sadaqaka wa huwa kazub. Wai mutumin da kake kai kawo da shi nan baka san sofo na shaitani kenan. Wai amma wai makaryaci ne fa, wai amma maganan da ya gwada maka nan gaskiya ne. Da yake wai ka karanta Ayatul Kursi shaitani bai kusa da kai nan. Wai wannan magana gaskiya ne ya gwada maka, amma makaryaci ne, kar ka saurara maganganun shi duka. To kun ga Annabi ya karɓi gaskiya wurin shaitani, amma makaryaci ne. Dalilin abin da yasa na kawo kisan kenan. To yanzu mu mun condamner mutum, mun condamner shi. Ya kare, ba mu so komai. Mutum ko akwai kiyayya tsakanin kai da shi, in yana kan gaskiya ka bashi gaskiya shi. Ba alakan gaskiya da kiyayya. Allah ya kawo aya nan cikin Suratul Ma'ida wurare biyu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ka kiyayya tsakanin kai da mutane ko kai da mutum ko kai da jama'a ya hana ka kai musu adalci suna kan gaskiyarsu. Ba wani littafi cikin littattafan da ake ke aka saukar da shi cikin duniyan gan da ya kawo irin ayan ga, babu. Har makiyinka in yana da gaskiya, Kur'ani ke mishi ka bashi gaskiyan shi. Abokin fadanka in yana da gaskiya, Kur'ani ce ka bashi gaskiyan shi. Yanzu a'a, ni da mutum muna fada, ya kamata yanda zai duniya duka suna fada da shi, su mai da shi mutumin banza, ni kada zama mutumin kirki. Na ina fada da wani cikin wani abu ne, ba komai ba ne, wani ɓangare ne ya kawo fada tsakanin ni da shi. Amma akwai bangaro da dama wasu sun ya su yi mu'amala da shi, bai da alaka da fada na da shi. Ba wai saboda ni da wani ba ma jin daɗi ba, shi so duniya duka mutane dabban duka su ci jinin shi, cuce shi. Yaya zai yi haka? Wannan ba shi cikin inna Allah ya'muru bil adl. Eh, ni da shi wani damuwa, don ni bani Adam ne, ina fushi, ina farin ciki, shi ma bani Adam ne, ina fushi, ina farin ciki. Shi wani abu ya kawo muka yi fushi mu biyun nan, ba lalle ba ne ka ce duk duniya su yi fushi da shi. Kamar share ke ana hanbaliyun ma hayitu fa wasiyati lin nasi an yatahambalu. Wai tunda ni na mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, duniya duka zama cikin mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, sannan reconnect su.
Wannan bai yi. Wangan nan da ni da shi ba mu shirin nan ba ta kowane ɓangare, akwai ɓangaren da mun ya mu yi shiri. Kuma kowane mutum yana da ɓangaren negative, yana da ɓangaren positive. Ka doki ɓangaren positive nan ka yi aiki da shi, inda ya zama negative Allah ne ya yi shi haka, ka bar shi da wannan. Duba, bani Adam wani lokaci kamar lemu ne da ake sha, in ka sha ka kare, kaka yar shi nisa. In ka tashi ka cire ruwan, kaka yar shi nisa, aje shi kusa. Wani lokaci ka bukace shi, ka tashi ka yi amfani da shi. Kowane mutum na da amfani, sawa mu'mini ne ko arni ne, yana da amfanin da yake na ko abin da yake kullawa. Ke ka duba ɓangaren da zaka ci amfanin shi, ka yi mu'amala da shi ɓangaren nan. Amma ka ce zaka sake halin shi zama kamar poteau électrique, kamar yadda ke kake so, ba ka samun wannan. Sai dai ka yi mu'amala da shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi. Mutum ne yana da ubangijin shi wanda ya halicce shi, shi ne zai duba yadda zai gyara shi. Amma mu ce wai kowane ne shi zama kamar yadda ni nake buƙata, bai yi. Haka mutum yana so matan shi ta zama yadda shi yake so, 100%. Na za ka samu wannan? Musamman ma wanda ke kake ba ta abinci, ke ke kula da lafiyanta da cinta da shanta, ba ka samun ta poteau électrique. Na ga wanda kan hanya ma ka sunte shi ko ya sunte ka kan hanya, kan titi. Shi yasa wayannan abubuwan ga duka yana buƙata mu gane shi. In ka riga ka gane cikin rayuwa, ka yi rayuwanka da sauƙi. Ba ka ta aza ham, bakin ciki, bakin ciki, bakin ciki. Akwai wani yana fushi da kowa ne, don kowa bai abun da shi yake so. Est-ce que kai kana abun da kowa ke so? A'a. Ka duba yanda kai baka yanda kowa ke so, yanda mutane ba su yanda kai kake so, haka kai ma kake yanda kowa ba sa so. Yana ya za mu yi? Shi kowa ya aje nashi kasa, mu yi sannu sannu muna rayuwa na yau da kullum, ya kare. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Sannan zan kare wannan babin, kan mu manta wa mutum fadalansu da suka yi. Kan fadan yau izo ya share kirkin mutum na shekara 30, na 40. Maganan gan kun lura, ina maimaita shi, ina maimaita shi, na sa abin da yasa nake maimaita shi. Saboda na lura da shi, akwai fada da yawa tsakaninmu. In ka je ka duba asalin fadan nan ba wani abu ba ne. Bayan kuwa mai shin da shi da shi shekarun baya, zo ka ga irin alheri da ke tsakaninsu. Amma saboda fadan sa'a guda ko rashin cetuwa sa'a guda, to an manta da kirkin da mai shi shekarun bayan duka. Sai a kama na yau. Kuma ka manta mutumin nan mutum ne fa, ba annabi ba ne, ba mala'ika ba ne. Kamar yadda kake, fa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kana jin ciwo, kana da bakin ciki, kana da farin ciki, haka mai shi kuma na da bakin ciki, yana da farin ciki. Mutum ne kaman ke. Musa wani lokaci, kamar yadda Imam Hassan al-Basri yake, wai iltamis li akhika 70,000 uzur. Wai ka nemi ma dan wanka hanzari, uzuri 70,000. Kaka kama shi da laifin da ka gan yayi yau. Ma'anan shi ka tunani da baya alherin kuma yake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To wayannan ababa duka yana cikin al-hikma wal mau'izati al-hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin wani hadisi, yana cikin kaba'ir, wai ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Wai ka so masoyinka soyayya sannu sannu, zai zama wata rana sai zai zama makiyinka. Lokacin da kake so mutum ƙwarai, ka aje, ya iya zama gobe makiyinka, kaka manta da wannan. Wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Wai makiyinka ko akwai kiyayya tsakaninku, wai ka yi kiyayya na sannu sannu, kaka wuce gona da iri. Wai mai yawa wata rana gobe ya iya zama masoyinka. Shi yasa as-sadaqa da'ima wal adawa da'iman ghair mawjuda. Abokantaka dindindin Ba shi na haka kuma kiyayya dindindin ba shi na. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa mu duka mutane ne, in kuskure ya zo, ku buga, ku bude fenêtre, kuskure na ya fita ya wuce, ku gyara. Ba wai mun yi gyara yau ba zai hana gobe mu bata ba fa, kan mu tamani haka ba. Mun yi gyara yau bai hana gobe kuma mun bata, shi mun yi gyara. Mu mutane ne. Akwai shahawat wa nazagat da ajuwa yana sake mutum kullum. Mutum da ka san bana, shekara mai zuwa ba shi bane, ya sake. Imma yanayin rayuwar nan zai kawo mishi sakiya, ko hulda da ta'amuli da mutane zai kawo mishi sakiya, ko wani abu ya gan da ya bata mishi rai shi ya sake. Ababa da dama na sake mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabili wa huwa a'lam bil muhtadin. Sannan duba ayan ga yana cikin kamar na cikin suratul Qasas wanda muka karanta, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah ne ya san wanda zai shiryu, Allah ne ya san mai shiriya, Allah ne ya san wanda zai bace, Allah ne kuma wanda ya batatten mutum, Allah ne ya sani. Kaga mutum yulad musliman wa yahya musliman wa yamutu kafiran. Akwai mutum za a haife shi musulmi, yayi rayuwa musulmi, shi zo ya mutu kafiri. Akwai mutum kuma a haife shi kafiri, yayi rayuwa kafiri, ya zo ya mutu musulmi. Allah ne ya san wannan duka. Shi yasa addinin musulunci ya ce baka ce ma mutum kafiri bi aini. Ka ce banta mutum, ka ce kai wane kai kafiri ne. A'a, kafiri ke aiki ne, aiki ne. Duba, mu duba cikin suratul Tauba, Allah ke innamal mushrikuna najasun, bai ce najisun ba. Innamal mushrikuna wai najasun ya kawo bi sigati ismul maf'ul. Inda ya ce innamal mushrikuna najisun, ko gaisuwa da hannu baka gaida arni, parce que Allah yake najis ne. Amma ke innamal mushrikuna najasun, ba su da kansu ne najasa, amma sifan najasa ne ke tare da su. Ran da ya tuba, ya kawar da wannan najasa ke, ya shiga cikin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Tafaddal.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wannan ma na yi bayani kwanakin da suka wuce. Allah subhanahu wa ta'ala wai wa in aqabtum, in za ku mai da martani, kamar mutum ya yi muku ta'addanci, mari ya yi maka, ko ya buga ka da wani abu ne, ko mutu ya buga ka da shi, Allah yake hakkinka ne, fa'aqibu bi misli ma uqibtum, ku mai da martani kuma ku yi mishi iqabi kamar yadda daidai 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 wa daidai yadda mai shi ya yi maka, kaka wuce da gona da iri. Shi Allah yake wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Amma in kuka hakura, wai shine yafi alheri da mai da martani. Mu duba da Allah yake in kuka hakura. Ma lawali raba dabino nan ba mu kare kana. She Allah yake wala in sabartum, wala in sabartum, wai in muka hakura. Akwai aya cikin suratul Baqara da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Ko ba haka ba? Mutum ya yi muku ta'addanci, wai kuma ku yi musu ta'addanci kamar daidai yadda ya muku ta'addanci. Wannan min waƙi ana ce mishi mashru'iyyat difa, légitime de défense. In Turawa suna ga après 1945 suka kawo shi, yana cikin Alkur'ani mai girma gabanin ranar. In mutum ya yi maka laifi, kana da dama ka mai da martani. Amma kun ga Allah shi ya baka zabi, wala in sabartum, amma kuka doki haƙuri, shi ya fi ku rama. Don ramuwan nan, lokacin da aka taba ka, jini na tafasa, fushi ya zo, In an baka dama ka rama, kai baka yi ka rama daidai yanda mai shi ya yi maka. An yi, ya yi. Na san kamar kai baka yi, ni ma ban iya. Wallahi mutum ya yi maka abu, in aka baka dama wai ka rama, kai baka duba, ba adalci kuma wurin. In za ka rama, ka rama fi yanda ake buƙata, ko ka yi bai kai yanda ya yi maka ba. To da ya zamana yana da wahala a samu daidai wa daida, shi Allah yake wala in sabartum, in kuka hakura, wai lahuwa khairul lisabirin, shine yafi mafi alheri ga masu haƙuri. Don ka samu lada inda za ka zo ka gane shi ranar tashin kiyama, ko da an ce ka mare mai shi, ba ka mare shi, don ba ka samu irin ladan nan da zai shiga cikin sikelin. To, akwai ayoyi da dama cikin Alkur'ani. Allah yake, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Duk abun da ya same ka, in wani ya maka wani abu bai maka ba, ya buge ka, yayi kaza, Allah ya ce wai ka yi haƙuri. To, wayanda suke ce wai addinin Musulunci c'est une religion de violence, wai ba tolérance, ba haƙuri cikin addinin Musulunci, zo a karantar da su Alkur'ani. Don ba san Alkur'ani ba ne. Wai cikin passage, akwai passage cikin Bible, wai inda mutum, Jésus Christ yake, Annabi Isa yake, wanda ya mare ka hannun dama, ka bashi hannun hagu ya mare ka, wanda ya sata maka riga, wai ka bashi wando ka kara mishi riga, wai wanda yake ka rake shi kamar kilomita 1 ka kara mishi 2. Tun an fara tarihin addinin Kirista, a gwada muna wanda aka mare shi cikin addinin su ya komo yake a kara nan ga. Wannan bai yayi mana. Amma na addinin Musulunci shi yayi. Mutum ya yi maka ta'addanci, ya mare ka, shi Kur'ani ya baka dama, wanga légitime de défense. An san shi, c'est reconnu, an san shi ko ina cikin duniya. In ka agressé mutum yana da dama riposter. Amma addinin Musulunci yake a, Allah yake naka hakkinka ne, ka mai da martani, ka riposter. Amma yake a, kamar Allah na ce maka, amma ni wurina, in ka doki haƙuri shine yafi alheri. Allah ya neme ka hakura, ka ce baka hakura. Wa zai nemi haƙuri kuma ka ciya? Shi ne Allah na neman alfarma naka ne, in ka buga mai shi ka rama, baka da zunubi, baka da laifi. Amma in ka hakura, wai shi ne yafi alheri. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake, "Wala man sabara wa ghafara inna zalika lamina azmil umur." Duba na farko yake, "Wasbir ala ma asabak." Amma wurin na bai ce inna zalika lamina azmi, yake min azmil umur. Amma sabara wa ghafara, he, babban abu ne. Biyun nan, she wani da wani. Gashi nan ya hakura, da ya hakura kuma ghafara, ya yafe. Bayan ya yafe, akwai inda yake, "Wal kazimin al ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin." Wani bayan kai mishi wanga duka kuma shi maka kyauta. Ce maka mai kyauta. Mutum zaka gani ci maka mutunci cikin jama'a nan. Sai ka waye ka gane shi hanyar Mango yana zuwa, kai da mota ka saya, ka ce, "Wani, zo ka shiga aji in kai ka Dapangu." Ba Dapangu za ka ba. To wannan ake so kyauta. Wannan mutum ka kashe shi. Wallahi, in mutum ya yi maka laifi, ka mayar mishi da alheri, to ba mai da martanin da ya kai wannan. Duba, abun da za ka yi mishi nan har ya mutu bai manta, bai taba manta shi. Mutum da ya yi maka laifi mugu, sai kai ka mayar mishi da alheri. To haka ake so musulmi, haka ake so musulmi, kuma haka musulunci ke. Wala man sabara wa ghafara. Ma'anan ghafaran nan ne da ya yafe, yafewa kyautatawa ne. Allah yake, inna zalika lamina azmil umur. Yana cikin manya-manya ababa masu dokaka. Mutum bayan ka yafe, ka yi ma mai shi kuma afuwa, ka ce na yafe. Duba, hatta wurin kashe mutum, ya kashe maka mutum, akwai diyan da za a biya, akwai diya. Shi Allah subhanahu yake, in ka ga dama ma, wa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah. Duba diya, rakuma 100 fa.
Shi Allah ya ce in ka kuma ka yadda ka yafe, ka ce to na yafe muku, faman tasaddaqa bihi, na yafe, na yafe, ya zama muku sadaka, ku riƙa diyan nan. Allah yake fa huwa kaffaratul lah. Duba ko na muka duba addinin musulunci, ya fi so mu yafe, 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 mu kyautata. Amma mutum ya yi kuskure ga dan uwan shi, bai yafewa. Inda ma ya sa shi ke ma yaran shi ma wane ga makiyan mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yana nan yana ta tawaruf Jadda an jadd. Wallahi akwai wani laifin mutum ya yi ma, kakka bar yaran ka su gane. Kakka bar su gane. In ba su gane ba, abun ya kare. Kai baba baka bar sun gane ba, su ba san abun da ya faru ba. Shi ma yaran shi ba san abun da ya faru ba. In ku tsofaffin nan ba ku ya kun ji da juna ba, kun wuce, yaran nan su sun ji da juna, sun yi rayuwa normal. Mun duba hasali ma, kiyayyan da ke tsakanin kullum na magana, ba kiyayya na addini ba ne. Ba kiyayya na addini ba ne, kiyayya ne na wani abun duniya. Inda kiyayya na addini ma ba mu yin shi yanzu fa. Ba mu yin shi. Ba shi nan, kiyayya na addini yau ba shi nan. Kiyayya na wani abun duniya ne shi ya saura. Kaga mutum bai sallah, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da musulunci, ba ruwan, ba dai wani mai alfarma ba ne. Shi ga mutane na gudu bayan shi, malamai da yan gari, kowa na gudu bayan shi. In ya samu abu su ne farko masu zuwa. In ya yi kuskure ba ya gwada mishi gaskiya. Don me yasa? Saboda wani abu. To, irin wayannan ne ya kamata, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, aqalli shay bi qalbihi. Tunda wanga bai so addini, bai so batun karatu, bai so batun kaza, kai ma kakka gwada mishi soyayya matuka. Ka mi reserve. In ya kira bai sallah, in ya kira ka gida suna, kaka tafi. Wannan ka iya kai, don bai da wani loi cikin kasan da zai je porter plainte contre ka, wai ya kira ka baka zo ba. Ko akwai? In aure ya samu, tunda bai sallah, bai zuwa masallaci, kakka tafi. In musulmai suka saya, auren shi ya tashi, bai gan mutum na gari ko ɗaya gidan shi, wallahi ya yi tunanin sallah. Amma auren shi ya tashi, muna gaba gaba. Sunan shi ya tashi, muna gaba gaba. Ya samu mutuwa gidan shi, muna gaba gaba. To menene zai kira shi zuwa ga addini? Menene zai? Akwai wasu mutane shi dai uqubal ijtima'iyya. Uqubal ijtima'iyya, sanction sociale, shine zai gyara wasu. Kamar yadda Ali ibn Abi Talib yake, "Inna Allah yaza bil sultan ma la yaza bil Qur'an." Akwai wasu ababa mutane, wasu mutane sultan, autorité ke gyara su, da embargo da sanction ke gyara su, amma ba ayan Alkur'ani ba. Mai shi, kana ganin shi yana bi addini, yana so batun addini, yana kula da addini, wallahi ka so shi. Kakka duba kuɗin shi, kakka duba, ka so shi saboda Allah. In ka gan bai so addini musulunci, ba ruwan shi da addini, kuma hasali ma yana ƙoƙarin mai da addini baya, kakka so shi. Wannan kiyayya, kiyayya ne saboda Allah, al-bughd lillah kenan. Ka ki mai shi saboda Allah, ba saboda wani abun hannun shi ba, ba saboda fadajin shi ba, ba saboda wani abu ba. Ka ki shi saboda me yasa? Saboda bai so Allah, bai so addinin Allah. To wannan akwai shi yanzu? Babu. Ba wannan yau. Wanda akwai shi dai ne na ki shi, ban so batun shi saboda wani abun duniya, wani abun da ake ci, ko abun da ake sa, ko abun da ake hawa, ko wani kujeran da ya kamata a bani cikin jama'a, ban samu kujeran ba, abun duka duka kenan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah kara rufa mana asiri. Duk abun da mutum za ka yi duniyan ga, wallahi ka sa addinin ka gaba, kar ka sa son rai wani, don wallahi ka tai ka bar wani, wani ya tai barka. Kar ka damu da yawan mutum ya appreciate ka, don yau muna cikin zamani akwai fitan, fitinonun su, fitinun su, ko ya ake kira, fitinoni sun muna yawa. Kana nan, gwamnati na so ya sa ka karkashi nan ka biya musu buƙata. Wani mai arziki na so ya sa ka karkashi nan ka biya mishi buƙata. Wani mutum na ke na so ya sa ka ka biya mishi buƙata. To wannan lokaci ya za ka yi? Ya za ka yi? Wallahi ilzam jama'atal muslimina wa imamahum. Kamar yadda Huzaifah bin Yaman ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi, kunna fi jahiliyyatin wa shar, faja'ana Allahu bi hadha alkhair, fahal ba'da hadha alkhair min shar?
Shi Annabi yake mishi na'am. Shi wa hal ba'da zalika alkhair min shar? Eh, wa hal ba'da zalika shar min khair? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam na'am, wa fihi dakhal. Ya tambaye mutane wai kana nasu yasaluna annabi anil khair. Huzaifa, wai mutane na zuwa suna tambaya Annabi alheri, amma shi ni na zo na tambaya Annabi mugu ne, don samun gane kan fada ciki. Don wani kai kuskure ka fada cikin alheri ba kai laifi ba, kai kuskure ka fada cikin alheri ba kai laifi, amma kai kuskure ka fada cikin sharri to kai laifi. Wai to kowa na zuwa, Annabi ya zan shiga aljanna, nafila nawa zan shiga aljanna? In shi ya zo ke Annabi ya zan kan shiga wuta? Huzaifa ibn Yaman shi tambayar shi kenan. Don in ka samu kai abun da baka shiga wuta, na zaka automatic cikin aljanna ne. Shi ke Annabi, da muna cikin jahilci, kafirci da sharri, shi Allah ya kawo muna wannan alheri. Bayan wannan alheri, Annabi, akwai sharri kuma? Annabi, akwai sharri. Shi ke bayan wannan sharri, Annabi, akwai alheri? Wai eh, Annabi, akwai alheri, walakin fi dakhal. Wannan alheri akwai fitinto da rigingimu da yawa cikin alheri. Qaumun yahduna bighairi hadi ta'rifu minhum wa tunkir. Za a samu mutane suna rangwada da cewa mu ne addini, muke karanta da mutane, mu ne kaza, amma ba kan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa hadisin yayi sau inda nake so ga ayar yake? She zo yake Annabi, wai in ranan yake, wai yaya zan yi? Rigingimu sun yawa cikin duniya, ya zan yi? Annabi yake mishi, alaika bi jama'atil muslimina wa imamahu. Ka bar mutane gefe gefen da.